Barau ba dan takarar gwamna bane ba. Ganduje kuma shi ba a san matsayinsa ba ma, shugaba ne shi, jagora ne shi, waye shi, duk ba mu sani ba. Duk da dai abun kunyar da izo kuma ban kaɗa bana, wai i fito in kalli idan mu, wai har ya iya ce mana wai ai shi ba a kama shi da laifin komai ba. Wanda yanzu dan girman Allah, wanda dan cikin sa ya ɗauke shi kai wa EFCC akan almundahana da ba dakala da dukiyar talaka, ga bidiyo ya nuna mai mutu, har a wasu jihohi nuna aka riƙa yi akan titi a majigi. Na zo ne in gode wa mai girma gwamnanmu, superstar Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ayyukan alkhairi da yake ta malalo mana a jihar Kano, wanda hannu ya taba ido ya gani.
Ayyukan alkhairi kuma bacin ana ta kokawa da ayyukan sun yi kaɗan.
Ai mu ba abin da zamu ce sai godiya. Su kansu yan adawa gode wa Abba suke kullum, sai sun gode mai girma gwamna. To ka kuma ba mu da abokan adawa, sai dai dama duk wanda kaga ya riga yi magana akan abin da ake bai kamata ba, to gaskiya mukiyi ne, mukiyin jihar Kano ne.
Amma idan aka ce ki fito ki kare ayyukan da Abba yake yi a Kano, kina da ayyukan da zaki kare kanki?
Kwarai, ni nake da su kuwa. Ai ba za su lissafu ba ma.
Kamar
Yanzu ko yanzu tahowa ta zuwa nan titin Sharɗan kaje, ana ta malala masa kwalta, ga fitilu lungu da sako, an gama da manyan titina, yanzu an riga an dawo ƙananan titina na cikin unguwanni, ana yi sassaka fitilu saboda lunguna da sako na cikin ƙwaryar birnin jihar Kano.
Amma al'ummar Kano iya tituna suke buƙata, bacin ga faɗace-faɗacen daba da suke addabar al'ummar jihar Kano da su.
To faɗace-faɗacen daba, ai wannan ba gwamnatin ce ta kawo shi ba, ita ma zuwa ta yi ta tarar. Domin mu gwamnatin kowa ba ya san ba gwamnatin yan daba ba ce ba. Duk sanda rigima daba ta tashi, an san daga inda take bullowa a jihar Kano.
Ina harkar ilimi?
Ilimi alhamdulillah, duk da dai wacce gwamnatin shekara 8 ta lalata ilimi, yanzu mai girma gwamna cikin shekara 2 ya farfaɗo mana da ilimi. Ilimi yanzu sai san barka, domin lungu da sako yanzu makarantu gashi nan, kansiloli ma yanzu aikin ilimi suke yi, ciyamomi aikin ilimi suke yi. Mai girma gwamna ko kwanan da mai girma gwamna ɗibi mutum 4,000 domin duk a daɗa bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano. Ba ka ganin mu ne muka zo na ɗaya akan harkar ne ko ba abin da za mu ce? Ai mu harkar ilimi yanzu ba a isa a danne mu a jihar Kano kaf Najeriya. Don haka mu yanzu ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna, Allah ya kai mu 2027, insha Allah sai mun haɗa maka ƙuri'a miliyan 7 da izinin Allah.
Kina ganin mai girma gwamna zai iya zarcewa a 20?
Zai zarce, babu ma haufi, ba haufi, tunda har yanzu ba shi da abokin takara.
Ya za ku yi da jam'iyyar APC?
Ai mu au da APC ne, ai na sha babu ita ma. Domin ni ba ga kwata kwata to waye ma yanzu a APC? Ba su da jagora, babu shugabanci.
Ga jagorori dan irin su Barau, Ganduje da sauransu.
A shi Barau yana Abuja. Shi Barau yana Abuja da ake ma dan takarar gwamna ne, shi ba dan takarar gwamna bane ba. Barau ba dan takarar gwamna bane ba. Ganduje kuma shi ba a san matsayinsa ba ma, shugaba ne shi, jagora ne shi, waye shi, duk ba mu sani ba. Duk da dai abun kunyar da izo kuma ban kaɗa bana, wai i fito in kalli idan mu, wai har ya iya ce mana wai ai shi ba a kama shi da laifin komai ba. Wanda yanzu dan girman Allah, wanda dan cikin sa ya ɗauke shi kai wa EFCC akan almundahana da ba dakala da dukiyar talaka, ga bidiyo ya nuna mai mutu, har a wasu jihohi nuna aka riƙa yi akan titi a majigi. Yanzu ka zo ka faɗi wannan magana, ta musa ne maka uzuri.
Amma har kwa zo ku yi wa gwamnatin Ganduje gori akan badakala?
Mun kwa muke da gori, mun kwa muke da abun faɗa wallahi.
Kuma a gwamnatin taku ai gashi na ana ta kawo mutane da badakaloli daban-daban.
Suwaye ne wanda aka kama? Duk abin da ya faru a jihar Kano kowa ya san adawa ce da bakin ciki, kuma bakin cikin mu da shi za su mutu alfarmar tsaye da doki. Dan APC sai sun mutu da bakin cikin mu, wallahi ba su ga komai ba ma. Abin da ba sa so a mana shi Allah yake mana, ko ba su ga komai ba wallahi.
Daga ƙarshe da me zaki rufe?
Abin da zan rufe, duk wani mai madafin iko a jihar nan, walau da kan kwamishina, yanzu dai to ga SR na muje sun yi abin arziki a karamar hukumar Gwale, kwamishina, MD, waye, wallahi ku yo kasa ku taimaki al'umma. Na rantse da girman Allah, shawara nake baku, ku taimaki al'umma.
Ba sa taimakon al'umma?
Wallahi to in ma ana yi a ƙara, in ma ana yi kun yi sanyi, ku ƙara zage dantse ku taimaki al'umma. Domin ni ina ganin idan fa aka haɗe ɗin nan fa akwai fa masu imanin fa da za mu janyo jikinmu fa. Wallahi ku gyara kwalan ku, ku gyara kwalan ku, za mu iya janyo su su zo mu haɗe su taimake mu. Dan mu ba za a taimake mu ba a sabgan nan, na rantse da Allah ba wanda za mu kuma wahala a kansa.